Wa'adin da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya baiwa gwamnatin mulkin sojan Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani kan cewa ta tabbatar da ta mayar da Muhammad Bazoum akan kujerarsa ta shugaban ƙasa ko kuma ta shirya zaɓe a cikin kwana 20 da ya bayar yana gab da ƙarewa. Shahararren mawaƙin ya fito ta kafar gidan rediyon Freedom inda ya ƙara tabbatar da maganarsa kan cewa tabbas zai yi waƙoƙi masu tona asirin gwamnatin mulkin soja ta Nijar in har ba su aiwatar da sharaɗin da ya bayar ba kwana 20 ɗin suka cika. Shi ma Abdurrahman Tchiani ya saka sabuwar doka a ƙasar ta Nijar, wanda duk muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan bidiyon namu. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sanin kowa ne shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya bayar da wa'adin kwanaki 20 ga shugaban mulkin soja na Nijar Abdulrahman Tchiani kan cewa ya mayar da Bazoum akan kujerarsa ko kuma ya shirya zaɓe, wanda kwanakin 20 sun kusan shuɗewa a halin yanzu, wanda shahararren mawaƙin ya fito a gidan rediyon Freedom ya ƙara tabbatar da ƙudurinsa, inda yanzu haka ake zura ido da kuma kunnuwa domin sauraron matakin na Dauda Kahutu Rarara, kasancewar shugaban ƙasar na Nijar har yanzu bai cika wato sharaɗin da shahararren mawaƙin ya gindaya masa ba. Sai dai ma ya ƙara fitowa da wata doka, inda yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ya saka ma baƙi doka, kasancewar duk wanda zai je Nijar a matsayin baƙo wajibi ne ya nemi tikiti da kuma biza, kasancewar cewa yanzu shugaban ƙasar Nijar ya saka doka ga 'yan ƙasar masu gayyato baƙi, ya kuma saka doka ga duk wani baƙo mazaunin ƙasar da kuma wanda yake da niyyar shiga ƙasar da cewa wajibi ne su nemi takardar izinin shiga, ma'ana biza, sa'annan su nemi takardar izinin zama in har suna son su zauna a ƙasar ta Nijar. Wanda al'umma da dama, musamman wanda ke harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen Najeriya da Nijar har ma da sauran ƙasashen, ke ganin cewa wannan dokar ta shugaban ƙasar Nijar za ta musguna musu akan kasuwancinsu. Da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.